Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce da ni marubucin wannan littafi nake kawo muku. Kada manta, karatu na baya mun tsaya inda su Cokali suka zo wannan fili wanda yake cike da wannan mata, dukkaninsu kuma masu kama da Nusi. Sai dai abin da ya faru na gaba ya ba wa kowa mamaki. Wata mace ce daga can gefe ta tashi sama akan iska kafin ma wani ya motsa ta bayyana a ƙasan Inyaya, ta daki ruwan cikinsa da ƙafa. Ƙarfin dukan ya ɗebe shi ya yi sama da shi kusan tafiyan mita 5. Ita kuma matar da ya ɗaga sama ta faɗo ƙasa. Matar da ta bayyana ta miƙa hannu ta cafe ta. Tana hannun nata ta ɗan daki iska sau uku da ƙafarta ta hagu. A take salsan uku da ke ƙoƙarin kawo mata hari su ma suka yi sama suka daki bangon da ke bayansu kafin dai su faɗo ƙasa suna numfarfashi. Inya ya samu damar miƙewa da ƙyar, to amma ragowar salsan nasa ba su samu damar miƙewa ba. Ya zare takobi ya nuna matar, "Mutuwa kike so." Cokali ya girgiza kai, abin da daman yake gudu kenan. A daidai lokacin su ma akwai tawagar mata mutum biyar da ke tunkaro su. Wata tawagar ta mutum uku sun tunkari mai unguwa Shisu da salsansa. Wani abin mamaki shine ko kaɗan matan da ke tsakiya ba su tashi hankalinsu ba. Kai har yanzu ma hira kawai suke yi da juna suna murmushi, kuma ma ba su kula da abin da yake faruwa ba. Kwatsam sai al'amarin ya bayyana ga Cokali, wato wannan waje na musamman ne, waje ne na taruwar hatsabiban mata masu kama da Nusi. Nan muka tsaya wancan karatun, yanzu za mu ɗora. Sai dai ko kaɗan hakan bai dace da labarin da suka samu daga Melmusa ba. Ya dai zo a tarihi cewa 'ya'yan Kilzanki su ne mafi ƙasƙanci a ƙasar Shadeniza. Ko tari ba su isa su yi da ƙarfi ba, balle su nemi faɗa a tsakiyar gari. Har ma ana cewa ba su da sana'a banda bin otal da kuma faranta wa maza. Hakan ne ya sa da ya ga wancan mutum biyu suna neman yaga rigar macen ya ji tausayi, tabbas ko da ba ta yi komai ba, ba zai bari wani abu ya faru da ita ba. To amma saɓanin duk abubuwan da suka sani da wanda suke tunani, wannan mata na Kilzanki da ke gabansu fa manyan ma'abota izza ne, kuma tabbas babu wani alamun rauni a tattare da su. Daga nan abin da ya gani, waccan mace wadda ta daki Inyaya ta jifa da shi ta kai ƙololuwar sammai, sauran ƙiris ta shiga deba. Idan suna da wannan ƙarfi, ta yaya za a ce an mayar da su bayi, musamman tunda ba sa tsoron bayyana ƙarfin nasu? Shin hakan yana nufin duk abin da Alu ya faɗa da kuma abubuwan da suka ji daga Melmusa tsohon tarihi ne da tsohon labari wanda a halin yanzu ba shi ne yake faruwa ba a cikin garin? Tunda dai ko babu komai da Alu da mutanensa sun daɗe ba su shigo garin ba. Duk wannan dai daga baya ne, a halin yanzu Cokali yana buƙatar ya yi hukunci a gabansa. Ba yau ya fito daga gida ba, ya san halin ma'abota izza sarai. Wato shi ma'aboci izza wani mutum ne wanda ya fi fahimtar ƙarfi a kan bayani. Idan kana so ku sasanta cikin sauƙi, to sai ka nuna masa cewa kai ma kana da ƙarfi, kuma idan ya taɓa ka ba zai yi nasara ba. Cokali baya son ya kashe kowa, musamman wanda yake kama da Nusi. To amma zai nuna masa abin da ƙarfi yake nufi. Kafin su ƙaraso, tuni littafin marubutan farko ya bayyana a hannunsa. Ya zana aljanun zakuna biyar, sannan ya saka musu izza suka zuƙa. Yanzu likafa ta ci gaba, aljanun zakunansa suna kaiwa matakin jemai. Duk da idan ya samar da su da yawa suna rage ƙarfi, to amma kuma in dai yana da izza zai iya samar da su har iyakacin adadin abin da yake so. Izzar Cokali tana taɓa rubutun, littafin ya ɗau haske, dole matan da ke matso su suka ja da baya suna tsoron ko hari ne. Bayan 'yan daƙiƙu da suka ga babu abin da ya faru, sai suka zare wuƙaƙe suka kansu. Cokali yakan ji yanayin zuciyar mutum ta hanyar makamansa. Wannan ba wata fasaha ba ce ko kuma wani abu da ya shafi karanta tunani. A'a, kawai yau da gobe ce. Idan ya daɗe a fanni, yana iya gane matsala tun daga nesa.
Wannan mata ba su da komai a cikin idanunsu da kuma zuciyoyinsu sai tsana, tsananin zallar tsana mai soya zuciya. Babu sauran haske a cikin idanunsu, sun rufe duk wani tunani banda na tsana da ɗaukar fansa. A jikin Ikenga kaɗai ya taɓa jin irin wannan yanayi, to amma yau ga shi ya ƙara fuskantarsa, kuma ga shi a wajen da bai yi tsammani ba ne. Shi dai ya san babu abin da suka yi wa wannan mata da zai janyo wannan tsana a tsakaninsu. Hasali ma yau suka fara haɗuwa. Idan ko wannan tsanar duk tasu ce, to tabbas al'amarin ya lalace. Kuma bai san wane irin mutane ba ne da har za su ɗauki wannan ƙololuwar tsana bayan ɗan abin da ya faru. Ɗaya daga cikin matan ta jefo wa Cokali wuƙa, kamar yana so ya nuna mata ta yi kuskure, sai hasken da ke gaban da ke fita daga jikinsa ya rabe zuwa gida biyar. Kowane gida ya fashe sannan ya juye zuwa siffar zaki. Zakin ya juya daga haske zuwa tsoka da jini. Ɗaya daga ciki ya bangaji wuƙar da ke gudu kan iska da jikinsa. Wuƙar ta zube a ƙasa kamar ta daki bango, ba tare da kuma ta yi wa zakin ko da ƙwarzane ba. Matan suka ja da baya cikin tsoro, sai dai tsoron da ke idonsu bai jima ba ya juya zuwa dagiya da kafiya. Suka ƙara yin tsalle za su afka Cokali. Ya isa haka, wata murya ta taso daga tsakiyar filin. A take kowace mace a wajen ta tsaya cak da kai harin. Filin gaba ɗaya ya cike kamar an tsayar da lokaci. Shi ma Cokali tsayar da zakunansa ya yi. Taron matan suka buɗe hanya inda wata mace ta fito daga cikinsu ta zo gaban Cokali ta tsaya. Cokali ya hanga can gefe ɓangaren su Inyaya da Shisu, ya ga su ma duk sun dakata, sannan ya juyo wajen matar. Matar ba ta da wani bambanci da sauran, kamar su ɗaya, girman jikinsu ɗaya. To amma ga dukkan alamu suna gane ta, tunda dai ga shi har sun buɗa mata hanya ba tare da ta yi magana ba. Ita ma kuma tana gane su, sai dai Cokali baya bambance su idan ba magana ta yi ba, to ba ta da wani bambanci a cikin idonsa. ‘Yan uwa ma'abota izza, ko me ya kawo ku nan? Har yanzu Cokali take kallo duk kuwa da ta yi jam'u wajen kiransu a tare. Cokali ya bayyana mata abin da ya kawo su da kuma ma yadda aka yi suka zo wajen. Ta zare ido cikin mamaki, sannan ta juya ɓangaren ‘yan uwanta. A cikin ku wace ce ta tsokani wannan ‘yan uwan? Ni ce ranki ya daɗe, amma ba da niyya na yi ba. Kawai dai hanya ce ta haɗa mu kuma ni ban naushe ta da ƙarfi ba. Da wuri amsar ta fito. Cokali ya yi tunanin za su ja lokaci kafin su yi magana, sai dai kuma bai gamsu ba ko kaɗan. Ya yi kuma kuskure guda ɗaya, bai kamata ya bayyana musu abin da ya faru ba kafin su bayyana masa mai laifin. Tunda dai duk matan kamar su ɗaya, kowa a ciki za ta iya yin ƙoƙarin cewa ita ce domin dai su yaudare su. A taƙaice dai yiwuwar kama matar ya dawo sifili. Ku kashe su. Cokali ya nuna matan da yatsa. Zakunan biyar suka kansu suna gurnani. Daga nisan tafiyar minti 10 za ka ji wannan gurnani da suke yi. Alƙur'anin da suka taho da shi yana hannun wancan mutum biyu. Saboda haka Cokali ba shi da damar gano kamannin wannan mata da kansa. To amma abin mamaki yana da yaƙinin wadda ta yi maganar ba ita ba ce wadda suke nema. Idan bai nuna musu da gaske yake yi ba, ba za su taɓa sasantawa ba. Saboda haka ya ba da umarnin kisa. Matar da ke gabansa ta kaɗa hannu, a take ƙanƙara ta sauka daga sama. Kafin ma zakunan su ƙarasa su haɗiye su, tururin ƙanƙara ya rufe ko'ina yadda ba ma a ganin komai sai shi. Gurnanin da ake ji ya tsaya cak. Cokali ya gyara tsayuwa kafin wani ya ankara ya buɗe littafinsa ya yi zane kamar ana ruwan sama aljanun zakuna suka fara zuba a cikin filin. 5, 10, 20, 30.
Nan da nan suka cika filin taf, dole matan suka koma gefe ɗaya suka tsaya. Cokali bai tsaya ba sai da adadin zakunan ya kai 100. Ya yi dariya, ya ji daɗin ganin matan sun koma gefe sun takure waje ɗaya. A yanzu za su fuskanci maslaha ce kaɗai mafita tsakaninsu. Za ku fito da ita ko kuwa? Cokali ya kalle su ɗaya bayan ɗaya sannan ya ce, ba zan ƙara tambaya ba. Bayan ɗan lokaci, ɗaya daga cikinsu ta fito ta tsaya a gaba. Cokali ya gyara murya, lamarin da ya sa zakunan suka ɗan buɗa mata hanya ta wuce. Ta ƙaraso gaban Cokali ta tsaya, su kuwa zakunan suka rufe hanya ruf, babu wanda zai kawo mata agaji. Wani abin mamaki, Cokali yana kallon ta ya gane ita ce wadda suke nema. Bai san dalilin haka ba, saboda dai da bai ji muryarta ba kuma bai san ya take ba. Balantana ya ce ya bambance ta ta haka. To amma yana ganin haka, hakan yana da alaƙa da yanayin yadda matar take motsi da kuma yadda take ɗaga kai da kuma yanayin tafiyarta da kuma yanayin kallonta. Wani abu da ya fara fuskanta shi ne duk da wannan matan kamar su ɗaya, to amma kowacce ƙwaƙwalwarta da kuma tunaninta daban yake. Dole irin wannan abubuwa za su bambanta tunda dai shi ɗan adam yanayin tunaninsa da ƙwaƙwalwarsa shi ne yake sarrafa yanayin yadda zai yi wannan abubuwa na daga tafiya da kallo da kuma motsa jikinsa. Kafin ya ce mata komai, dunƙule hannu ya yi ya naushi ruwan cikinta. A take ta zube a ƙasa kan gwiwoyinta tana riƙe ciki. Cokali ya yi murmushi. Ganin sarkin sarki, ganin sarkin bai yana jinjina masa. Me yasa kika daki ‘yar uwanmu kuma kika gudu? Bayan kuma kin haɗa mu faɗa da ma'aikatan da kika kashe. Cokali ya ɗora da tambaya. Kafin matar ta ba da amsa sai wani abu da ba su yi tsammani ba ya faru. Iskar wajen ta ɗauki zafi matuƙa, ƙatotuwar ƙawanyar wuta ta bayyana a kan iska. Saboda girman ƙawanyar ta rufe kusan ko'ina a gurin. Ba ma ka ganin komai sai duhu saboda girman ƙawanyar ya tokare hasken rana. Cokali ya cije haƙora. Wato ma'aikatan sun biyo su kenan har nan. Ina neman ‘yar uwata mai suna Nusi Kilzanki da kuma mahaifiyarmu mai suna Fatima Wilberforce. Sun shigo garin nan kwanaki kaɗan da suka wuce. Nusi ta shigo ne ta hanyar ƙofar Echigan saboda kuskure da matar Sarki Alu ta yi wajen jefa ta ciki. Ita kuma Fatima ta yi amfani da return scroll ne wajen shigowa. Idan kika taimake ni na nemo su, zan manta duk abin da ya faru na yi afuwa. Kamar ku ɗaya da ‘yar uwar tawa, saboda haka kada ma ki ce min ba ki san ta ba. Cokali ya yi murmushin mugunta a zuci. Ya san sarai kama ɗaya da suke yi baya nuna sun san juna. To amma yana so ya firgita su domin kuwa ya fuskanci sun fi fahimta haka. A daidai wannan lokaci tuni ƙawanyar wutar ta sauka kan rufin gidajen da ke kewaye da wajen. Ihun mutanen gari ya fara tashi. Cokali bai damu ba, na farko ya san wancan mace da ta ƙanƙarar da zakunan tana da ƙarfin tare wannan ƙawanyar wuta. Na biyu kuma a cikin gari suke, saboda haka shi kansa mai kawo wannan hari dole ya kiyaye da mutanen gari. Kafin ma ya ƙarasa tunani ya fuskanci fa abun fa ba fa haka ba ne. Domin kuwa duk da ihun mutane da ke tashi daga cikin gidajen da ke kewaye da su, wutan nan fa bata tsaya ba. Cokali kawai kaɗa kafaɗa ya yi ya ci gaba da kallon matar da ke gabansa tana durƙushe. Fatima Wilberforce. Matar da ke gabansa ba ta yi magana ba, waccan mace mai amfani da ƙanƙara ita ce ta amsa masa. Muryarta babu alamun tambaya a ciki, kamar kawai ambaton sunan take yi ba wai da tambaya ba. A lokaci guda kamar wasa ta tashi sama kan iska, ta ɗaga tafin hannunta biyu ta kuma nuna dunƙulen wutar da ya taho. Abin mamaki, idonta har yanzu yana kan Cokali.
Kana gani ka san bata damu da wannan gungumen wuta da ke faɗowa ba. Gab da wutar za ta cinye ta, ta buɗe baki ta ce, "Na san Fatima Wilberforce, amma ban san Nusi Kilzanki ba." Cokali ya kalli idon matar, babu alamun ƙarya a ciki, kuma babu alamun wasa. A lokaci na gaba tuni ƙawanyar wutar da ke sakkowa ƙasa ta ɓace, kamar da can ma ba a same ta ba. Idan ban da ƙaurin wuta da hayaƙin da ke fitowa daga gidajen da suke ƙone, ba ma za ka ce wani abu ya faru ba. Matar ta sauko ƙasa ta taho da gudu inda Cokali yake. Sauran matan suka mara mata baya. Sarkin Bai kawai canza tsayuwa ya zuwa faɗa. To amma Cokali kawai kaɗa masa hannu ya yi alamun ya dakata, baya jin alamun nufi na yaƙi a cikin zuciyar wannan mata. Aljanun zakunan suka ware gefe suka ba su hanya. "Ku biyo ni," in ji matar. Ta danna kai cikin layin da su Cokali suka biyo. Cokali ya tafa hannu, a take dukkan aljanun zakunan suka narke suka bi iska. Shi kuma tawagarsa suka bi bayan matar. Duk kuwa da ɓata rai da Sarkin Bai yake yi, hakan bai hana shi bin su ba. A kan hanya suka tarar da giwa ta taho. Cokali bai tsaya jawabi ba, ya yi mata inkiya ta biyo su. Wataƙila ita ma ta fuskanci halin da ake ciki, domin kuwa dai bata yi musu ba. A ƙarshen layin suka tarar da sojojin Bihanzin kusan 10 sun tare hanya. Dukkan jerin matan da ke kan gaba a tare da matar mai ƙanƙara babu wadda ba ta da fasaha. Ruwan wuta, ruwan walƙiya da ƙanƙara da iska da kuma duwatsu su ne suka sauka a kan wannan sojoji ba ma tare da wani a cikinsu ya yi magana ba. Ba ka yi kuskure ba idan ka ce a take aka binne wannan sojoji. Kai tsaye suka shiga gari, duk inda suka hangi wani jami'in tsaro maimakon su ɓuya sai ka ga kawai ruwan hare-hare yana tashi. Lamarin da ya matuƙar ba wa Cokali da abokan tafiyarsa mamaki. Shin babu sauran doka a Shadeniza kenan? Ba jimawa garin ya ɗauki zafi, kusan duk inda ka kalla mutane ne suke gudu da kuma ihu da yake tashi. Cokali zai so ya tambayi mai yake faruwa, kuma mai yasa suke kai hari, to amma hayaƙi da ƙaraji sun cika wajen, babu ma muryar wanda ake ji. Tabbas dai alamu sun tabbatar masa a yanzu wannan mata ba sa tare da Bihanzin. Ko ma meye maƙiyin maƙiyinka zai iya zama abokinka. A lokacin sai ihun mutane da hayaniya ya fara tashi ma daga nesa. Ta hanyar yanayin izza, Cokali yana jin kusan duk abin da yake faruwa a unguwannin da ke kusa da su. Babu komai sai hayaƙi da fashe-fashe da kuma gude-guden mutane. Ba jimawa suna cikin wannan hali Cokali ya ƙara yamutse fuska. Daga can nesa ya hango sama ta yi duhu. Wasu tsuntsaye baƙaƙe sun rufe ko'ina. Ko da tsuntsayen suka matso kusa sai suka haɗe zuwa guri guda suka juye zuwa siffar mutum. Wani abu ya janyo hankalin kusan duk wanda yake wajen. Ƙaƙƙauran saurayi ne ɗauke da takobi a bayansa ya sauka tsakiyar tawagar inda su Cokali suke. Matan da ke gurin suna kewaye da shi da makamai, domin dai za su yi tunanin wani agaji aka kawo wa mayaƙan Bihanzin. Cokali ya kaɗa musu hannu da sauri, "Muna tare da shi." Mutumin kawai murmushi ya yi. Wannan mutum dai ba wani ba ne illa ɗan uwansa Iliyasis. Iliyasis ya zaro wani kati da aka samar daga dutse ya ɗaga shi sama yana nuna wa matan. Matan mai ƙanƙara wadda daman tana kusa ta ƙaraso ta karɓi katin ta duba. Ko ta ga sunan Jabban a jiki sai ta dunƙule hannu ta ɗora a kan ƙirji cikin gaisuwa. Iliyasis bai san ta ba, to amma ita ta san shi. Ko kuma a ce ta taɓa ganinsa sau ɗaya tare da shugaba Duma. Yanzu kuma ga katin aminci daga hannun shugaba Jabban ya zo da shi. Saboda haka dai nan take ta amince masa, kuma a matsayinta na shugaban wannan tawaga dukkanin ragowar ma suka karɓa suka amince masa. Mai umarni ya ce? Ta tambaya cikin girmamawa. Iliyasis ya gyaɗa kai a hankali.
Bayan ɗan lokaci ya ce, "Na taho a kan hanya, na wuce ƙauyuka da dama, ban ga komai ba.